An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son ta ɗauki ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙasar Ingila mai shekara 24, wato Conor Gallagher, idan ɗan wasan ya kasa amincewa da tsawaita kwantiraginsa na yanzu wanda zai ƙare a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da kuma Arsenal na cikin shirin kota kwana bayan da aka samu tsaiko a tattaunawar da suke yi tsakaninsu da Brentford a kan ɗan wasan su mai kai hari, wato Ivan Toney mai shekara 27, a cewar jaridar Team Talk. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta bayyana ɗan wasa mai kai hari na Lille da kuma ƙasar Canada, wato Jonathan David mai shekara 24, a matsayin wanda zai mai gurbin wato Ivan Toney ɗin idan ya amince da batun barin ƙungiyar ta Brentford a wannan bazarar, a cewar jaridar Football Transfer. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Tottenham sun ƙara ƙaimi wajen ganin sun ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da kuma ƙasar Ingila, wato Jarrad Branthwaite ɗan shekara 21, yayin da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal har ma da Real Madrid su ma sun nuna sha'awar su akan matashin ɗan wasan, a cewar jaridar Mail. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amince da ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙasar Brazil, wato Savio ɗan shekara 19, wanda a halin yanzu an ba da shi aro ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ta ƙasar Spaniya daga ƙungiyarsa ta Troyes ta Faransa, a cewar Fabrizio Romano. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta bi sawun West Ham a rige-rigen ɗaukar ɗan wasan Genoa da kuma ƙasar Iceland, wato Albert ɗan shekara 26, a cewar jaridar Italian. Yayin da aka bayyana cewa wato Arsenal ta yi fushi da ɗan wasan tsakiya na Jamus, wato Kai Havertz ɗan shekara 24, kuma tana tunanin sayar da shi a wannan bazarar, a cewar jaridar Spanish. Yayin da aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa wato Mikelo a matsayin aro a watan Janairu, amma kuma an bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bata nuna alamun za ta amincewa ɗan wasan na gefe na ƙasar Ukraine mai shekara 23 akan ya bar ƙungiyar ba, a cewar Fabrizio Romano. Shi kuwa daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, wato Ashworth, shine a kan gaba a cikin waɗanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke zawarci domin mai gurbin wato John Murtough, wanda ake sa ran zai bar aikinsa na daraktan ƙwallon ƙafa bayan sa Jamie Ratcliffe ya kammala cinikin sayan kaso 25 a cikin 100 na hannun jari na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa dai sun damu da cewar wato Ashworth ɗin bai ji daɗin jita-jitar ba, kuma suna neman tabbacin cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar na tsawon lokaci, a cewar jaridar Telegraph. Shi kuwa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Thomas Tuchel, na cikin jerin suna waɗanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke zawarci domin mai gurbin kocin ta wato Xavi Hernandez idan tsohon ɗan wasan tsakiyar na Spaniya ya ajiye aiki a ƙarshen kakar wasanni ta bana, a cewar jaridar Spanish. Yayin da kuma aka bayyana cewa to wakilan ɗan wasa Kylian Mbappe sun nemi Liverpool a bara domin ya koma taka leda a can, su dai ƙungiyar ba ta son tsarin kashe kuɗinta ya fuskanci cikas idan ta sayi ɗan wasan na Faransa mai shekara 25, a cewar jaridar Independent. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da ƙarfin ɗaukar wato Roberto De Zerbi a matsayin sabon kocin ta saboda yawan kuɗin da za ta kashe wajen ɗauko kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace tana fuskantar tasgaro a ƙoƙarin da take wajen shawo kan wato ɗan wasa Kieran McKenna akan ya bar ƙungiyarsa domin maye gurbin mai horar da ƙungiyar wato Roy Hodgson a matsayin sabon kocin ta, amma duk da haka tana fatan ɗan yankin na Iceland zai fara aiki a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar jaridar Guardian. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A wannan wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da nuna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.